Ni yanzu wani abu ne kuma nake jin yana ɗan so samun yadda kuka shaƙu da ni kamar abokai, ga ku dai uwa ɗaya uba ɗaya, gashi kuma kun shaƙu ga dare, gashi kuma auren ka yanzu za ka tafi kamar ɗan uwan naka, babu abokin hira, babu abokin kwana.
Ko na yi aure, ai ba rabu da shi ba. Saboda duk inda na tafi ko ina zan je muna tare da shi, ai ban bar shi ba. Kwana tare mu tashi tare mu komai tare, kuma dan zan yi aure ai ba zan iya barin shi a nan gidan ba, sai dai ke za mu bari dai kawai da zama kaɗaici. Amma inda na tafi da shi zan sai in je can ya zama zaman ɗaki ko.
Ai wai ga ɗaki ga ɗaki.
Ya in an ɗaura auren dai kwanan kwana 2 sai ya je tare shi ma ɗakinsa.
Bayan kwana 2 na in ma wani abu ne nake so in nemi shawara shikenan sai na tashi. In a yanzu nake so ina tashi na je har gidan ba ba a nemi mun ba.
Ka zaman ɗaki. Wai sunan wani gari wai shi gwarzo.
Gashi da gemu. Ni ban taɓa ganin ma inda wai kani wai yake aji kasan ba wai
Alshak aka rama kalla ne ai. Alshak Tsawo yake.
Da hankalinka. Wannan maganar in Allah ya kuma ta faɗa bakin mala'iku sai ka yi.
Allah Ubangiji ne yana da kanku.
Amin.
Ina jin daɗin yadda kuke tafi da al'amuran ku babu rabuwa. Allah ya daɗa haɗa kanku, ya daɗa zumunci, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Yawwa, bari in tashi in je girki.
Kuma zo ta yake.
Girkin namiji kuma.
Ana ga kin mun bayanin da na ji daɗi ne.
Tashi.
Gaskiya kuma ta mun bayanin da na ji daɗi. Allah. Ai kai ba yanda za a yi kai aure.
To ni dai abin da nake so ƙara jan kunnen kai shi ne. Ka ga kan makarantar nan kan maganar karatu. Ka ƙara dagewa. Ka ƙara dagewa sosai, ka gane? Saboda kai ka san ban zauna da kai ba gaskiya ba ka karatu. Ka gane? Wannan ina jawo kunne ba wai dan kai laifi ko dan ka san shi ne duk inda mutum inda ya karatu nan gaba shi ne zai ji daɗi ko ba ka ba sosai. Yawa.
Kai ma dai ka ce ka manta ne.
A to ai ka san abun sai da ɗan jan kunne ko ba haka ba? Dole sai ana ɗan jan kunne.
Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
A'a, Sadiq, sannu da zuwa. Yawwa.
Sannu. Ina wuni?
Lafiya lau. Ya mutan gidan?
Ina nan lafiya.
Ya hajiya?
A lafiya.
Madalla.
Ina wuni?
Sadiq.
Na gajiya.
Ya mutumin nan?
Lafiya lau.
Ina lafiya?
Lafiya.
Ai ina jin bai faɗa mishi zai zo ba da kaga saƙon da aka saba ɗan goron.
A to amma kuma ni da shi muka yi magana.
Sosai.
To, ka zo lafiya?
Lafiya.
Allah ya rufa asiri.
Dama na ce in zo in gaishe ku.
Gaskiya ne. Ai ni da babanku ai ba a magana tare aka taso. Wato ba a dai tone-tone ne wata rana wata shekara muka je nan wurajen Jili. Mun bar gulu kaɗan mun taso wa Jili. Akwai mangwarori kin sani a kwarin nan. Da ya kama ɗaya sama akwai rina.
Da Allah kan irin wannan abubuwan.
Kama da zai yi reshe ƙarami ga rina kafarsa ko ya goci. Ba za dai faɗa ba dai.
Ai ka san yara su zamanin ku daban zamanin su daban.
Gaskiya ne.
Na san ba zan manta ba a lokacin nan ni abu ɗaya na san dangantaka ku. Wanda ka fita da wani irin haɗin riguna ɗin nan wanda ya sai da kuka dawo gida yake ban labari, ni ma na duba na ga ashe haka ne.
Ai baki sani ba, ai akwai dalili a lokacin. Muna zaune kwatsam aka ce ake fitar da wanzami, shi kuma mun san wanzamin nan tun muna yan ƙanana da shi ne abin da muka ce kai.
Zina fa ta fita ne?
Zina ba. To wannan gaisuwa ta mu ce ko tata?
Ta ce.
Zuwa dai ne in gaishe ku.
In dai ita ce dai ni yanzu ba 'ya aike zan zama ba, tana wajen ƙawarta.
Gidan da ke kallon nan.
In ma ka fita za ku ci karo mai yawa yanzu nan.
Ko nan gidan su?
Gidan nan mana.
Tana nan tare da Safiya.
To shi kenan.
Yawwa.
Na gode.
Na da ta.
Bari in je, to zan je.
To.
Za su samu gaisuwa can zai shiga gidan yanzu.
A haba. To kare hankali da kare. Ba irin nan gidan bane.
A to. Sadiq kenan.
Madalla. Yawwa, to To.
Zan koma. Yawa. Sadiq sai mun Za ta ji.
Ka ce ma Hajiya ina gaisuwa. Na gode.
Shi sa muke da kai idan ka je wurin sa dai har ka same shi akwai abin da zai baka ka kawo. To ka ce ka same shi amma kuma ka ce ga abin da zai baka.
Mata a garin.
Gaskiya ba laifi
Allah ko. 'Yan mata, me sunan ki da Allah?
Dama kiran da kuka yi min kenan, ku tambaya ina nake?
Eh wallahi.
Ai na wani abin arziki kuka kira ni.
Wani abin arziki?
Ina siya mana.
Kike kalle mu ki ci abin arziki?
To wallahi wallahi Gaddafi, bari in gaya maka wani abu. Wallahi in Allah ya yarda sai ka aure ni. Tun da kai dan wulakanci ne, wallahi in Allah ya yarda sai ka aure ni. Dole aure ya zama dole zaka aure ni, bari in gaya maka. Amina, zo mu tafi.
Da gold da azurfa, wanne ne dan Allah ya fi muhimmanci?
Zina, yanzu ke har za ki ce tsakanin zoben azurfa da gold wanne ne fi muhimmanci? Ai ina tunanin cewa kowa kika tunkara da maganar ya riga ya san cewa azurfa ita ce gaba da gold. Ita gold ana son shi ne kadara, shi kuma ana son shi ne kadara da wani magani da yake ma ɗan adam a jiki. Na baki amsa.
Baki amsa ko?
Dan Allah Gaddafi, ina so ka taimaka ka bani zoben hannunka domin na ga azurfa ce.
Kai kai kai, shi ne kenan. Wannan zoben gaskiya kin fi ƙarfin sa a guri na, zan iya ɗauka mu baki. Amma matsala guda ɗaya ce. Wannan zoben da ni da Mubarak aka ba su ba ta famu. Kin ga kuma idan yanzu ya ga babu wannan zoben akwai matsala ko ba. Amma ni na miki alƙawari insha Allah bayan bikin mu da wannan zan so miki.
Da Allah Gaddafi, a ina aka sai maka zoben azurfa?
Da fara kike gani abban mai siyo mana, kuma a gari ne mai nisa ya je siyo mana.
Ki san da aka so a Maiduguri aka so. Kin gani? Kuma idan Allah ya kai mu bayan bikin, in Allah ya zan je kuma zan so miki da tafi wannan kyau. Shi Allah ya
Ta ji ya Gaddafi, wai komai sai ya ringa cewa wai zai je zai je, kuma ya ce za mu yi, ko ba haka ba? Ki ga bambanta wannan.
Na manta ne, ni ai ka san mutum sai in san wannan ba sai ka san kuma dole ce tare da kai.
Baya magana ne sai ga kamar kana wari.
Ba ka wuri tare za mu tafi. Shi Allah ya.
Wannan biki dole ne, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya.
Ya sauran abubuwan da ke magana an ƙara sau uku ne.
Ba kawo mu kayan ankon masu ce sai ran Talata.
Da Allah fa.
Wallahi.
Ba matsala ai. Inda akwai sauran lokaci ko mara.
Sun ce sai ran Talata za su kawo.
To ke Anty Zina, abin da kike shirya mana na game da biki gaba ɗaya komai yana ƙasa ne?
Hello?
Ya kamata a shirya mana abubuwan da za mu je kayan gwangwaje da sauransu, ko ba ka wani dan kin san irin wajen nan akwai.
Ake yi ne, kai ne za ka shirya wannan abubuwan tunda kai ba kai ne masu sama yawa.
Ba shi da ƙaramin Shi da ƙaramin.
Wallahi ka bani tsoro.
Allah Zina. Ya aka yi? Na san kina nan kina ta duba hanya ne ko?
Kai fushi ne tun da suka ce min za ka zo tun ƙarfe nawa, tun ƙarfe 2 ka ce min za ka zo, yanzu ga shi har ƙarfe 4. Ka san awa ta nawa ina zaune ina jiran ka. Wallahi yanda ka ɓata min lokaci yau dole dole ka zauna ka bani lokaci na sai ka daɗe.
To kiya wasu abubuwa suka tsayar da ni. Kin san haka nan dai ba zan tsaya.
Na san baka damu da ni kamar yadda na damu da kai ba dama shi yasa.
Haka kika faɗa. Amma yadda yake a zuciya na yanzu kin inda zan tona miki ai ba za ki iya ba za ma ki faɗa haka.
Shi kenan, ka tabbata kana so na?
Sosai kuwa.
Shi kenan. Alhamdulillah.
To yi min ɗan dariya ne. Sai yanzu ya aka yi? Ga su baba suna nan. Ni kin san kullum tunanina in ga kawai yau an ɗaura mana aure.
Shi kenan.
Shi ne.
Gaskiya.
Ke kuma fa? Eh?
Ai duk burina shi ne naka.
To shi kenan Zina. Yanzu me za ki faɗa mini mai daɗi?
Ai yau yanda ka ɓata min lokaci haka za ka daɗe da ni muna hira.
Allah?
Allah.
To me za ki faɗa mini mai daɗi yadda zai wanda me za ki faɗa mini wanda ya fi komai daɗi yadda zan ji daɗi sosai?
Yau ce ina son ka. Shi ne kaɗai abin da zan ce maka. Na san ka da wani abu.
Na ji wannan ban da shi.
Shi kenan. Kawai dai ina son ka.
Sadiya, kin san ni me nake ta tunani?
Ina son ka.
Mu ce yau gashi an ɗaura mana aure. Gaba ɗaya shi kenan, gaba ɗaya mun ƙure daɗi. Ko ba haka?
Gaddafi, wallahi gaya maka sai na yi wani mafarki mai daɗi.
Ni ka san wani abu da yake bani mamaki ita. In dai za ta ɗan in dai ta ɗan fara maka wata shagwaba shagwaba ta ɗan fara ɗan buɗe bakin nan. To ka tabbatar da akwai wani abu. Menene faɗin ji menene?
Wata waƙa mai daɗi.
Waƙa kuma?
Wallahi.
Gaddafi na shirya iya waƙa. Amma ban sani ba ko yana miki da ban sani ba.
Wa?
To, ta ce ka rera mata waƙa.
Ai mafarki ta, ai mafarki ta ce kike. To ki ga gani.
Wallahi yanzu gani a suka sai ka min waƙa wallahi.
Ke miki waƙa? Da wace murya?
Wallahi.
Ka ji fa? Ka ji irin abin da nake gaya ma ko?
Gaskiya ne wallahi.
Ka ji abin da nake gaya?
Ya zama wajibi kai ko ka rera mata waƙa.
Ka ji shi. Za ki bai mata kuma idan Allah
Ha, to, to, tsaya tsakanin soyayyar da kuke yi shine ba ta sha'awa. Har ta yi mafarkin irin waƙar da ya kamata ka rera mata.
To yanzu tsaya. To da yanzu da wace murya ne zan yi waƙa yanzu?
Ha?
Ni wallahi kuma ta yaya ne ni dan Allah gaskiya ni wallahi ni kamar.
Ga waƙoƙi nan kala kala. Gama tunaninka. Ka yi mu ma za mu bi ka.
Ai dole ne ku amsa mun dama. Dole ne da abin da na faɗa dole ku yi amsa. Yawa.
To shi kenan.
Zina, Zina, hello Zina, Zina.
Zina, hello Zina, Zina.
Ina kwana Zina, ina gajiya Zina, yaya aiki Zina, ya abbanki Zina,
Ina son ki Zina, ban kyamar ki Zina. Gaskiya waƙar nan ta yi.
Allah ke. Ko dai ba ki da shirin ko dai zan
Wallahi.
Kana ji ko? Wallahi wallahi gaskiya ne ko ta mun da ko ni wallahi kana alƙawari gaskiya kullum ko kai ne duk lokacin da ba da zaka yi kuma yanzu Allah ya sake ba alƙawarin cewa ko aure kullum ni wallahi in ka shiga inda zaka tafi sai ka mun wannan waƙar wallahi.
Ya wannan ba wani abu ne Zina. Allah ta dai daɗi wannan.
Gaskiya ne wallahi.
Ta yi daɗi.
Daɗi sosai.
Allah.
Ni albashir ɗin ma da zan yi yanzu.
San da zuwa. Yawwa. Manya. Yanzu sai yau kike tafi akan hanya?
Sai yau kawai ke zuwa.
Ai wallahi kin bani mamaki, ba ƙaramin mamaki kika ban ba. Ini ban taɓa tunanin cewa tun daga biki ba za ki dawo gidan nan ba sai yau. Kuma yanzu ɗin ma ni na san dan Mubarak kika zo gidan nan.
Ai da ya kira ni yau da asuba suka yi tafiya da shi da yayan shi.
To gaskiya na yadda da cewa yanzu guri na kika zo. Domin da biki faɗa min cewa sun tafi Maiduguri da yayansa ba, to ba zan taɓa yadda cewa wuri na kika zo ba.
Kawai kenan.
Dama kuma na ji suna magana cewa za a turo gidan in Allah ya kai mu sun dawo lafiya.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ya kwana biyu lafiya lau. Kina jin? Ok, kina jin yunwa? Ok, kicin zaki shiga? Eh, to bari tashi mu ci. Ai na zo mu dafa abinci, ai ba na baki ke kadai ki dafa ba.
Allah ya kai su lafiya ka amana da su.
Ya Allah, ya sallaka.
Ai nan ne da suke. Allah ya kai su lafiya.
Amin sun ma kuma ya kamata ma a ce su dinga waya. In tafiya ne inda ka tafi kana hanya ka ɗau hanya kana tsakiya ka dira ka buga ka ce ka su lafiya.
Ani ne tsammanin sun yi kira.
Inda sun yi waya ba wannan.
Cikin su ba wanda ya kira ni.
Ma ka ɗau hanya ko kuma ana tsakiyar tafiya a bugo waya, ai muna tafiya lafiya ko an
To ai ne abin da na ɗauka sun maki waya.
Allah su waya.
Ni ba wanda ya kira ni cikin su, kuma ai abin da ya kamata su yi waya. Su da mu san ko lafiya su.
A Allah ya da ma lafiya. Ni baka san ma abin da na yi musu sauƙi ba. Na ce idan suka je garin Maiduguri su siyo mini humra da dilka da turaren wuta, ka san nan ne ƙarshe in kana neman humra a duniya. Kuma ka ga sautin da na masu cewa su san turaren bare.
Takaitattun labaran duniya, mai gabatarwa Musa Isa. Da farko ga kanunsu.
Shahararren producer nan mai suna Suleiman M. Kira da kwararren daraktan nan mai suna Kabiru X Yaro suna gayyatar 'yan wasan Hausa zuwa ga muhimmin taro wanda za a yi a Murtala Square da misalin ƙarfe 4 na yamma. A nan ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kenya da ci 3-0 dangane da wasan share fage da ake yi na zuwa cin kofin duniya wanda za a buga a South Africa. Yanzu yanzu nan ne muka samu labarin cewa wata mota da ta taso daga Kaduna ta yi hatsari wacce take ɗauke da namba kamar haka KD 37778. Duka mutanen da ke cikin motar sun rasu illa mutum ɗaya wanda muka samu sunan shi kamar haka, wato Mubarak.
Ba ihu zaki.
Gaddafi ya mutu!
Haka Allah ya
Gaddafi ya mutu kenan! Gaddafi ya mutu! Mota ta hatsari!
To ya za
An ce mutum ɗaya ne!
Allah ya
Mutum ɗaya ne ya zama ne!
Addu'a za ki mashi, mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya kamata ki daina yin kuka, ba kuka za ki yi ba, ba a ihu a
Na shiga
Me kike faɗi?
Kawai ina da abin da nake tunani.
He. Abin da kike tunani? Kike nufin zaki tunanin da ya fi na Abba da aka sa ranar biki kice kina tunanin a daga bikin ne?
Kin ga, na san duk abin da na gaya Abba insha Allah ba zai ba. Maganar biki an ɗaga shi an gama.
Ke kin san ku Abba dai ba zai da wannan maganar nashi
Sai ki yi aiki. Sannan zan je in gaya mishi maganar.
A ɗaga maganar biki? To me kike da shi a ranki?
Ke dai in lokacin yayi ki sani kya sani, amma ban da yanzu.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Hey.
Ni ki ƙyale dan Allah.
Okay. To, yayi. Ni dai, to. Haka sa abin da ya yadda. Ke kin san shi ai. San baban naki.
Ai Yakubu wanzami ne da ya duba ƙashi. Ya mammatsa mammatsa ya ce wannan dole a haɗa maganin gargajiya. Ka san Yakubu Muhammad yana bada maganin gargajiya. Allah Yakubu ya To shi ne mai kamun namu na gargajiya.
Dan da sauran kwana.
Shi yasa ya samu sauƙi. Dan da an dogara da na batura da yanzu fa yana na kwanci.
Sosai.
Ai Yakubu Muhammad sosai. Amin ya Allah. Bayan waƙe-waƙen yana kuma kamun gargajiya. Sana'ar biyu ya haɗa wallahi waƙa kuma ya kamun.
To kin ga kaiwa yake. In ba a samu nan ba za a samu.
Inda za ka takura mishi. Zinatu. Abin da ya sa muka kira shawara. Kin ga dai Allah ya ji ɗan mai gidanki da ɗan ɗan mishi. Ya rasu ya kai ke kaɗai a cikin gida ga yara. Sai muka ce Safiya za ta koma gidanki da zama. Ta taya ki ɗan wasu ɗawainiyar gida, wanke-wanke ne, shara ne, girki ne, mai komin wani ɗan kuma ya laulayin yaron ciki. Ba a bar ke kaɗai a gida ba. Har Allah ya sauke ki lafiya da sosai ta dawo.
Ya yi daidai kamar kin san abin da ke cikin zuciya. Saboda ba yiwuwa a bar mai ciki ita kaɗai ba namiji ba wani mutum. Don haƙura ne da auta ta ce. Dama aiki ce ina so in gaya miki wannan magana saboda ya auta ki ba ki so in raba ki da ita.
A yanzu ya zama dole to.
Kin ji abin da aka za ki je ki zauna da
Saboda haka ke za ki koma gidanta da zama. Kina ji ko? Allah kar ki dinga fita yawace yawace. Kuma sannan ai ɗan ba da homework da assignment a dinga yi a gida. Kin ji ko?
To, dan Allah a taimaka min, in dai za mu je mu zauna da ita, dan Allah a haɗa mu zauna da Mubarak domin ya riƙa ɗauke min kewar shi.
Tunda kamar yadda kika ce kar ki damu, zai zo sai ya zauna da ku. Ba dan wani abu ma, ka ga namiji a cikin gida ai da daɗi akan su kaɗai mata a gida.
Yana da amfani wannan shawara ta ku yayi daidai, ni ma na yarda da ita.
Addu'a za ki yi, Allah ya ji kan mai gida, ki daina kuka da Allah.
Ya auta, kin ji abin da na gaya?
Kuma ba ku rabu da shi ba tunda za ki haifa masa ɗa. Ai ba ku rabu da Gaddafi ba. Kina ɗauke da ɗansa a cikin ki. Ai za ki sake ganin ƙaramin Gaddafi. Da Allah ni ban son kuka da
Ki daina yin kuka, addu'a za ki riƙa yi ma mamaci duk sanda kika tuna shi, ki mai salati. Ba kuka za ki yi ba. Mubarak sai cire miki kewa.
Allah dai ya rufa asiri.
Amin, amin hajiya.
Duk an amince ku je ku zauna da ita.
Ku je ku zauna duk. Amma ke na gaya miki banda yawo.
Inda wata matsala kuma a Ko waya sai ku da matsala.
Banda yawo.
Da abin da ake son siye kayan abinci ne in ya ƙare ne ku aiko.
Ko ba ku saman gida ba, maman ku na nan, ku zo ku same ta. Duk matsalar da kuke da ita, in kin taso makaranta ki biyo gida. Ku zo ku anshi duk abin da kuke so.
A'a, ba yadda akwai tsigi ne ga aikin gida.
Ko shi sai
Sai ku turo tsigi ya zo, in cefane ne, in wani abu ne ya je ya yi muku ya dawo muku da shi. Kun ji ko?
In tana son ganin ki, kin san In tana son ganin ki, ai ƙara ta zo.
Turo a mana tsigi.
Na san yadda kike da ya auta.
Ya Mubarak. Albishirinka.
Ya ƙanwata, goro.
Jiya mutumiyar ba ta yi bacci ba.
Kai.
Kaga abin take yi kuwa?
Me take yi?
Ina ɗauka ma haihuwa za ta yi.
Allah.
Wallahi.
Ni kaina kin san na kusa ta yau ba don komai ba domin Allah ya ba mu baby boy.
Gaskiya na fi son a haifi na mace.
Mace?
Gaskiya ya Mubarak mace ya fi. Ai Allah da mace za ta haifa.
Sai Allah ya kawo ni mai albarka.
To amin, amma
Assalamu alaikum.
Anti Zina kenan.
A ƙarfin jikin nan.
Ai na ji abin da kuke cewa.
Ba komai, kawai dai muna magana ne.
Ba komai muke faɗa ba. Magana akan haihuwar ki muke yi. Kuma ni na ce ba abin da nake so ki haifa illa baby boy.
Gaskiya a'a, ni dai na fi son a haifi mace, yaya Mubarak.
To, gaskiya ko ni ma na fi son haifi ya mace. Ba don saboda komai ba, saboda gaskiya ni dai a rayuwata ta duniya ina sha'awar ya mace. Kuma kullum ina cewa Allah ya sa in haifi ya mace.
Ana ɗauka cewa ku kanku za ku so a haifi ɗa namiji ba don komai ba, don a sa mai sunan yaya marigayi. Kin ga mun samu photocopy kenan.
Allah ya ji kanshi da gafara. Allah ya gafarta masa. Allah kuma ya masa rahama.
Tunda muka yi magana yaya, ba ki da wani abu sai kuka. Abin da ya kamace ki, ki kasance mai yin addu'a. Allah ya sauke ki lafiya.
Kin gani addu'an da ya kamata
Allah ya raya abin da za ki haifa. Kawai shi yafi.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Haƙuri.
Zina, me haka dan Allah ya
Addu'a kawai ya kamata mu mishi.
Zina.
Ki haƙuri.
Wai a rasa yadda za a tuna mun. A ce kuma ku da kuke karatu, a ce ku ba ku san abin da zai iya dakatar da ku a karatu ba.
Laifina ne.
Laifinsu ba ne. Kuma abin da ya sa na ce laifina ne, ai ba don an rasa a biya ma 'ya'yan kuɗin makaranta ba. Komai naka ka ɗauka ka ba Salim. Salim shi ke tafiyar da komai, ni kuma ban tuna mishi ba. Amma insha Allah ku kwantar da hankalinka. Za a je a biya muku kuɗin makaranta. Ba shi kenan ba? Menene kuma ya rage in dai makaranta?
Ha?
Na'am.
Kin ga ko? Yau muka je kasuwa. Shine muka ga wani mahaukaci. Wallahi mama ba ta ga mahaukacin ba a falo, amma kyakkyawa wallahi, ni dai gaskiya na ji tausayi.
Kina zaune mahaukacin kuka gan shi ya kalle ku gan shi kuka yi kuri da ido kuka yi kuna kallon sa, wallahi wallahi ki hankali da mahaukaci, wata sai ya sa dutse ya bare da ki.
Baba, ai ba kusa da shi muka je ba, kuma ma shi baya duka ba, baya
Kuma ba mai jifa ba ne ba.
Yana waƙa ne?
A'a, ba ko ɗaya.
Yana mutum da fuska ya cije cije, to yana dariya?
A'a baba, bai dariya.
To ina jin ba zai yi wuyan warkewa ba.
Muguwa kenan.
Ko ɗaya wallahi.
Allah sauke, Allah ya yi mashi.
Wallahi kuma ƙaramin yaro baba.
Kuriciya.
Ina magana kina kawo wani.
Banda abun kuma dai kun je kun gano mahaukaci.
Wani irin taimakawa? Ina turu mahaukaci ne ni? Masu maganin mahaukata rubutu suke yi a allo, su ɗaure kafar shi, su sa mashi sasari a kafa.
Wallahi ba Ba irin wannan za ka yi ba.
Ai ta duka.
Taimako za
Allah ya baka dukiyar da za ka taimaka mishi. In an kai shi asibiti zai samu sauƙi in Allah ya To kaji kuma kana da dukiyar da za a kai shi asibiti.
Kai shi asibiti ba.
Yanzu kuma da ka do Allah na ji shikenan, sai in dinga bin kasuwa rumfa rumfa ina mahaukaci.
Za ku san inda yake?
Kai.
Dan Allah.
Oho.
Ni ma na goyi bayan.
To ni ba zan samu zaman zuwa ba, ni dai in kai shi, amma ina da kuɗin da zan ba da a je a kai shi.
Baba, za ka taimaka.
Wai me yana ki ne jajibe jajibe ki samu ni mahaukaci?
To wai kuma ma Akwai ma kyau a mahaukaci?
Ran sai kin kama mun.
Ba wanka. Ba wani gyara. Yaro kenan.
Shikenan za a yi. Eh, za a yi, za a same shi, za a yi abin nan. Eh, ku shiga ciki, ku shiga ciki abinci. Eh, a samu mahaukaci sai a abin nan a sake mai riga.
Dole ikon Allah. Yara suna ta murna.
Mahaukaci zai ce
Ka taimaka.
Ki ma kina
Allah ya taimaka.
To za a yi. To.
Ba shi rasuwa. Muna neman yarda da amincewarki. Za ki auri Mubarak?
Ya kike kalle-kalle? Kika wani zumbur kina abin nan. Magana ce ta gaskiya aka kira ki a yi da ki. Mu mun zauna mun yi shawara Zina. Mun hanga mun hango, mun duba mun dubo, mun kewaya mun zagayo, mun ga cewar babu abin da ya dace. Illa tunda Allah ya yi wa mai gidanki Gaddafi rasuwa, to ga kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya Mubarak. A haɗa a yi muku auren zumunci, kin ga shi kenan zumuncin mu bai rabu ba a tsakaninmu, mun daɗa ɗinkewa kenan. A maimakon a ce yau Zina kin waye gari kin tafi kin tafi kin je kin auro wani bare can da baki san kuma halinsa ba. Baki san halin shi ba, kuma ki je can ma ki samu haihuwa, shikenan ƴaƴanki kowanne kin masa uba daban-daban. Shi ƴaƴan fa kansu ba za su yi haɗin kai ba tunda ba uban su ɗaya ba. Saboda haka ki hanga ki hango. Tuwo na maina zumuncin mai ɗinki ya kin san halin Mubarak ya san halin naki, duk mun san halin juna, muna nan ba mu balle ba kenan. Mubarak, me ka gani?
Haba Umma, ya za a yi in auri matan wana saboda ya rasu?
Me yasa za ka ce wai ba za ka auri matan wanka ba? Musulunci ya haramta ma ka aure ta? Halak ne a wurinka musulunci abin da ya halatta ma kai ka haramta shi.
Annabi, dan an ce matar wanka an ce matar ubanka ce da zaka ce ba za ka aure ta ba? Ka fi so ka aure mana rore-rore wacce ba mu san halinta ba, ka ɗauko ta ka kawo ta gida?
Abin da yake so kenan, aike kika daure musu gindiya. Gashi yanzu daga magana he juya ya kalle ki, ni bai ɗaukan bakin komai ba, ba zai aure ta ba.
Duk ba haka ba ne.
Haka ne mana.
Na ga ya za a yi matan wana uwa ɗaya uba ɗaya kuma a ce dan ya rasu kuma in aure ta, ina kamar bai dace ba ne.
To ka ɗauko da ci mana mutunci, wannan mai mutunta mun sai ka ki aurenta ko? Haka ke so.
Ina rashin dacewar take a nan?
Dan kana ce mata anti a da?
Kuma ka zo kana
Menene dan ka ce mata anti? Dan a da kana ce mata anti, matar wanka ce anti anti, yanzu ka kai ta dawo kuma a matsayin kuna soyayya in kuka yi auren. Anti sai a kaure ta a baya.
To shikenan. Amma Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya sa ka shi
Amin. Amin. Allah ya maka albarka. Allah ya maka. Ke kuma ki je ki yi tunani.
To shikenan Umma.
Baba ya warke.
Ya warke.
Ai ni kun ga shawarar ku ita nake bi.
Kafin dai wani ɗan lokaci
A nan gidan ko?
Wacce kamar yana kai da kun dawo?
Sun dawo.
Akwai loko ba can je da yi.
Na nake nan. Ya ne?
Lafacin ne kamar Kai ya binciken?
zai yiwu ba ko? Ai, Alhamdulillah ya ji sauƙi.
Ya yi sauƙi? To sha na iya duba shi kenan yanzu.
Ai duk ma ƙwarai ko me zai hana.
Yawwa.
Ai jiki yanzu ai sai sallama.
To ai da za a sallame shi.
To jiki ya yi sauƙi, an yi aiki ana kai.
Ana.
Faɗa mana me haka ne?
Ba wani abu ba ne.
To.
Dama ni ce. Ita ce take son shi.
Wai menene?
Wallahi wannan yarinyar ta raina ni. Allah Umma sai na gwaggwabje wannan yarinyar.
A a a a Azina ishu. Ai sako ya isa. Ni na ji saƙon ki. To yanzu dai abin da nake so da kai. Wai su tun da an sallami mara lafiyar nan ya dawo gidan nan. Ko Nana? Yara suna so su zauna da shi. Har ya saba kafin a hankali.
To. Na ji.
To kun ji.
Ko mahaukata da ta ne na ji. Ai nan yi bayani. Ke yanzu a tunanin ki su ne yara. Ai. To ku je da da shi.
To.
Eh. Da da shi.
Ba mun gode.
Ta Kawo shi ai.
Shi kenan.
Zina.
Ai sun yi sallama kuma na amsa da kusa ƙarshen.
To amma gaba ɗaya Zina hankalin naki yana wurin ta saboda Allah.
Eh, kuma ka gaya min baka sanar min cewa za ka zo.
Azina. Ni gaba ɗaya ban gane miki.
Me? Amarya a gidan
Abun ma ya baki mamaki kenan.
Dan Allah ka san Ayyo Allah na.
Sai kin faɗa. Ƙwarai ya yi miki miji ni ba? Ko ba haka ba ne? Haka ne.
Miji kai ko?
Eh.
To, in baka fahimta ba.
Eh.
Yanzu ya kamata ka fahimta. Allah ya mun miji Gaddafi.
Wani Gaddafi?
Wani Gaddafi. Gaddafi dai da ka sani.
Duk garin nan wane ne Gaddafi?
Gaddafi wannan mahaukacin nan?
A da ba? A da kenan. Amma a yanzu Gaddafi shine ya maye gurbin zuciyata.
Dan Allah abin da nake so da kai, kawai kai haƙuri. Ina soyayya nan ba a dole. An ce ba a yi dole ne?
Yanzu ba ana yi da shi sai ya haƙura.
To ke kuma me naki?
Ke kuma wasa bakin ki? Wasa
Da abokina, tsaya tsaya tsaya.
Da na babballa.
Ya ƙyale ta.
Dakata.
Da na babballa wannan Ana magana tana sa baki har tana wani abu.
Kyale ta.
Ina a da kenan kake dukan wasu ƴan mata sai ka wannan in ka Ka san ka da kima ce.
Ka ji ba abokina.
Wanke
Ko mu tafi ƴar uwata, ni kin sa kaina ya fara ciwo.
Idan ka buge ta, Ai ka lalata mun shi.
Kana dukan wasu wallahi. Lalata
Kyale.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah na roƙe ka, Ubangiji, Allah ka ji kan Gaddafi. Ubangiji, Allah na roƙe ka, Allah ka kai rahama kabarinsa. Ubangiji, Allah ka yafe masa kurakuransa. Allah na roƙe ka, Ubangiji, Allah ka haskaka kabarinsa. Allahumma akhrijni min zulumatil wahmi wa akrimni bi nuril fahmi. Allahumma aftah alayya abwaaba fadlika wa azaina rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Rabbi zidni ilman wa hilman wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabikal karim wa kalamikal qadim bi haqiqa ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta واتبعنا رسولك فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya kamata ki je ki ɗauko ma mai gida abinci domin gaskiya na sani ya kusa dawowa.
Masu miji kenan. Bari in je ɗauko.
Ya kamata ki je ki ɗauko masa abinci.
To, na san dai ko me kike buri bai wuce azurfa. To ne magana azurfa ne, na bar miki shi a nan gaba. Kuma kina son azurfa?
Ina so.
Kin kuma tsaya kina ta cuku-cuku. Kin zo mu je mu duba mara lafiyar nan. Din kin ce za ki bi ni ne wata
Gyallan nike dubowa kan.
Gyallan me? Ni da sai je ni kaɗai je duba shi ni tafiya ta inda za ni.
Abba, ya za a yi ka tafi kai kaɗai? Ga inda aka saba zuwa, ya haƙuri.
To, mutum.
Assalamu alaikum.
Sani.
To, zo zo zo.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Yanzu kake tafe?
Ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya, na gajiya. Madalla. Madalla. Dawo daga nan, zo daga nan. A gidan ku ne.
Ba gajiya. Sannun ku.
Madalla. Ya na gan kaka?
Dama akwai abin da ke ta damuna da na ce to bai kamata in bar shi ba. Kamata in zo in gaya maka.
Me kenan?
Magana ne kan Zina. Gaba ɗaya yanzu Zina ba na gane mata. In na zo ma ina mata magana kuma na ga aure ya zo.
Wani magana aure Sadiq, ga aure ma ya zo. Biki ya zo.
Wanda Allah ke dakata do Allah. Baka gane mata ba kaman yaya ne? Kai kaman yaya?
Abin yanzu ni mata magana ba ta sai ta riƙa min kamar ba ma ta san shi ba.
To wannan magana ke mata. In ce da ba hanya ke tsare ta ba. Dan ba da irin wannan. Sai zama tsinkawa. Ha?
Magana auren ne baba, gaba ɗaya ma ni tana
Kai in dole ina zuwa. Ka dai sani uba ne a gare ka. Ko ba maganar ta. Haka ne? To ni ina mamaki irin wannan. Shi ba aure in kaga an fara irin wannan fa babu maganin irin wannan. Barin shi shi yafi. Da bugun rawa ba makin tashi. Tun da haka na mata magana tana dan jijjin yawar shauransu. Ta tara da ita.
Rabu da ita.
Allah baka wata, Allah ya hore maka ka take son ka.
Ya sa ka faɗi haka? Yaron abokinka ne fa.
Shine ni ma babu ban gane ba.
Da ina magana kina ga mana ya je ya kamar yaya. To ya ka in ka haɗe ta ka kama ta kai. In ya haɗe kama ta ka riƙe ka kai ɗakin ka ce da haka ne. Kai duk inda ka samu ya mace ni ne tsaya maka ne ɗaura ba.
Ya haƙuri a taimake ni, ina son Zina.
To a taɓa soyayya kai kaɗai? Ya kamata ita tana son kai kana son ta. Na rasa irin wannan. To Allah kai kaga. Allah ba shi kuta shi kuta.
Baba ne ni a taimake ni dai.
To bari maku ƙara kus. Na mata miji. Na mata aure, na mata miji.
Kar ka damu.
Dala ina mata ina magana zan faɗa mata mari. Idan ban mare ki ba shage niki. Ki dakata mu. Ki wa girman Allah ki dakata. Na mata wani miji. Shikenan. In za a sake da a sake da hujja. Amma ina tabbata maka zumuncin ba zai kare ba. Muna nan tare.
Baba a taimake ni, ina son Zina. Ina son Zina.
To sai ka kama sai ka ja ta.
Gani na yi kun tashi tare da baban shi, mahaifin shi, kuma an ansa mishi auren nan. Bikin nan ya zo haka kawai ka ce ni ban san dalilin da ya sa kin auren nan ba.
Bari ka ji. A taƙaice. Nemi ta mishi. Na ba ta wani. Wanda take so. Ba za ƙara yi wannan surutu ba. Tashi ka tafi.
Yaron nan dan abokin ka ne. Dan menene zai so ƴarka? Kun tashi tare da mahaifin shi kawai daga ya kawo ƙarar ya ka ce ya kayi mata miji. Girman ka ne?
To.
To ai ni kuma ɗana ne.
To. To. Ta baka.
Ai ba mai adalci.
Ta baka.
Sadiq ka yi haƙuri, in matarka ce in Allah da zaka aura zaka aura. Daina kuka. Ka daina kuka tun da mun tashi. Haka kawai yaushe za a ce za a ga girman mu ba. Ka yi haƙuri tashi ka tafi. In dai Zina matarka ce sai ka aure.
Bari dawo, bari dawo. Kan su je waje Sadiq ne da duka.
Ku je Sadiq. Ku je, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya shi maku albarka. Ku je.
Kun gode mama.
Ku je baban ma ku yi mashi godiya.
Kamar kana kallo kana wani ido ido.
Je Je ka
Ido ka duk kwalli. Ƙarya kake billahi ko a lokacin da muka tauri baka isa ba. Kai da banza. Farauta ku na ƙarya.
Haba.
Mafarauci. Dan farauta ne da kowa
Ba girman ka ba ne wallahi, ni ban san abin da ya same ka ba.
To ba su ba.
Haka kawai ka canza ra'ayinka ba tare da na sani ba. Ba fa kai kaɗai ka haifi ƴan nan ba.
To.
Ni ma fa ina da haƙƙi a kanta.
Samu da Allah ke yanke bakin naki. Ki bar mun.
To gaskiya ba zai yiwu ba.
Kuma fita ba.
Yaro ku tashi tare da To ku koma.
Kuma ma da za mu je gurin su gaida Iyayen naki ba.
Ku koma.
An ci amana, an ci amanar sa. Ban kwana nake soyayya ba za na koma ba. An cuce na an ci amana ba za na yafe ba.
An cuce ka an ci amana ba za ka koma ba. An kware ka an ci amana ba za ka koma.
Da amana na ƙasa kaina mai da kwankara da kiyashi ban fahimta ba. Sabon hawainiya bata saba ba, kyan ɗan maciji ba kyan hali ba. Ashe sani na fuska ba sani na zuciya ne ba, zahirin mutum ya yi daban da baɗini. Zaton da nai da gaske kike sona, na san da ke a matar aure na. Ashe saboda aljihu na kike muradina, tuntuni kin tsayar da na aure kin yi mun zamba. Mun daɗe da ni da ke kan soyayya, komai kike biɗa ba jayayya. Ni ne sakankan cewa saboda kin niyya, shi farko kike ɗauka ta ban fahimta ba.
Yar manuniya ta nuna ba za ka koma ba, an cuce ka an ci amana ba za ka koma. Yaya na ina bayan ka ba za ka koma ba, shawara na zo zan baka ba za ka koma ba, an cuce ka an kware ka ba za ka koma ba, ba za ka koma ba.
Kullum kina faɗin kar na ji komai, da ni da ke aure za a yi komai. Na yarda na amince hidima ina maimai, gashi kin yi butulci ba za na yafe ba. Sai yanzu ne nake daɗa ganowa, soyayyar ki ba kya nunawa. Sai dai in kin so karɓar abin hannuna, murmushi idan kika fara ba za ki daina ba. Ƙarshe gashi kin nunawa, so a fuska ne kike mini kyallawa. Kin yi yaudara da butulci kin yi juyawa, wani ya bakar kwarfasa ba za na yafe ba. Ban kwana nake soyayya ba za na koma ba, an cuce na an ci amana ba za na yafe ba.
Zina ita kake magana akan ita ce matarka. To yanzu ina so tabbatar maka da ka fita daga kan maganar Zina. Zina ni Mubarak ita ce matana.
Kana nufin ka ce mun matata Zina in rabu da ita saboda kai? Kai ma ka san ba zai yi ba ai. Abin ta uwa ba. A gani? Abin da nake so da kai shine sai dai duk iya matakin da kake so ka ɗauka.
Wallahi tallahi sai na ɗau numfashinka.
Nana kenan. Wato idan dai kika zo gurin gidana, yadda kika san kan kaya, haka kike jinki. Kullum kina dai gidan su Zina. Cin ki, shan ki, komai sutura komai. Sai dai Allah Allah kike ki tafi. Ba kya son ma ki dan zauna da ni mu dan yi hira, mu dan samu abin nan kamar ba ni na haife ki ba.
Haba Nana. Me yasa kike yin haka? Kin fi so dai kina tare, kina can gidan su Zina. Kuna faɗuwa kuna tashi, ci tare, komai tare. Makaranta tare, komai dai da aka sani na rayuwar duniya. Sai ka ce ma dai ke ce suka haife, sai ka ce su suka haife ki. Kaman ba ni ce na haife ki ba ma. Allah Allah kike ki tafi. To, a dai dinga bisa. Kin san sha'anin rayuwa na yau. A yi taka tsantsan. Kina ji ko? Ku guji abin da zai kawo ɓacin rai a tsakaninku. Kin gane? Ku zauna lafiya yadda zumuncin nan naku ya ɗore. Allah ya sa ya ɗore har abadan duniya.
Insha Allah Umma, ba abin da zai faru. In Allah ya yarda.
Yawwa, shi san sha'anin yau ne, mutanen yau akwai ziga, akwai wane ne da sauransu. Idan kuka yi gaba kuka je kuka ɗauki wata magana da ba daidai ba, kin ga sai ku zo ana ɓatawa, kin ga ba zai yi daɗi ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To don haka a dinga bi a sannu a sannu, ki dinga taka tsantsan.
To Umma, ba komai.
Kin ji kan ko? To da ba.
Ba komai insha Allah. Ba komai. To, ni dai zan ji.
Shikenan kin tafi?
Umma, na tafi.
To ki gaida su Zinan da su Alhajin duka, ki gaggaishe su.
To za su ji.
Ikon Allah. To Allah dai dora.
Salamu alaikum.